Abrahu hatta abluga majma al-bahraini aw amdiya huquban. A satin da ya gabata muka yi magana kan Annabi Musa ya kama hanya tare da shi da saurayin nan abokin tafiyarsa har suka je suka haɗu da majma al-bahraini, mahaɗar koguna biyu. To nan wurin aka aiko shi, to sai ya ƙetare falan ma jawaza, lokacin da suka ƙetare majma al-bahraini, qala li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaban. Sai ce kawo mana abinci mu ci, wannan tafiye mun haɗu da nasaban, mun haɗu da wahala. Kenan nan kuma ishara ce kan cewa idan mutane suna neman wahala to su ƙetare inda Allah ya aza su. Kaga a nan ce aka yi falan ma jawaza, dama cewa ya an ce mu tafi hatta abluga majma al-bahraini, har mu haɗu da mahaɗar koguna biyu. To sai kuma suka zo mahaɗar kogunan, kuma sai suka ƙetare suka wuce. Suna wucewa kawai sai suka haɗu da wahala. Kenan idan Allah ya tsarawa al'umma doka ya ce ga yadda za su yi, da sun ƙetare abin da Allah ya aza masu, to wahala kuma ta same su. Wannan ishara ce ga mai hankali cewa in Allah ya tsaga maka wuri nan za ka tsaya. Amma Annabi Musa bai ƙetare don ganganci ko don saɓawa Allah ba, a'a sai don ya zama izina ga mutanen duniya. To, ƙala sai shi abokin tafiyan Annabi Musa yake ce, ara aita ka ganka, iz awaina ila sakhrati, inda muka tsaya daidai wajen kan dutsen nan muka tattara wurin muka huta, ya ce fa inni nasitul huta, na manta kifin a wurin. Yace amma wa ma ansanihi illa shaitan, babu wanda ya mantar da ni sai dai shaiɗan, an azkurahu akan intuna. To nan ko take fattakaza, sai aka ce da aka ce nasiya huta huma ɗin nan, can sai aka ce fattakaza sabilahu fil bahri saraban, nan kuma wattakaza sabilahu fil bahri ajaban. Qal, sai ya ce zalika ma kunna nabak, wannan abin da muke nema kenan. Fartadda ala asarihima qasasan. To a nan ne shi Annabi Musa ya haɗu da wannan wanda zai ƙara ilimi a wurinsa. Muna summarizing abin da muka yi a baya don tafiyan mu ya tafi daidai kan maganar da muka ɗora. Annabi Musa ya haɗu da abubuwa a wurin na abun ishara wanda bai taɓa gani ba a iliminsa, abun ya wuce saninsa, ya wuce iliminsa, don a nuna maka ilimi ba a kai ƙarshensa, domin kaf ɗin ilimin na duniya in an haɗe shi, Allah ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila. Duk ilimin na duniya gaba ɗaya Allah ce kaɗan ne na tsakuro cikin nawa na baku. To Annabi Musa da suka tafi tare da wannan bawan Allah, tashin farko Annabi Musa ya ga sun shiga wani jirgin ruwa, wannan mutum ya kama jirgin ruwan nan ya ɓalla. Ya yi masa nasiha ya ce to bai kamata ka ɓalla wannan jirgi ba, ya ce to na gaya maka baka iya haƙurin tafiya tare da ni. Suka yi gaba, sai ya ga ya haɗu da wani yaro, sai ya ga ya kashe yaron nan. Ya yi masa magana ya ce ai mun yi da kai cewa duk abin da ka ga na yi kakka tambaye ni sai in na baka bayani. Kenan iliminsa ba irin na Annabi Musa ba ne, ke da ma ya masa kashedi ya ce fa in ittaba'tani, in ka bi ni, fala tas'alanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikran. Duk abin da ka ga na yi kakka yi min magana sai in ni na baka labari. To an yi na biyu zuwa na uku, lokacin da Annabi Musa ya ga wannan bawan Allah sun je sun ga wata katanga a wani gari, kuma garin nan sun nemi a ba su abinci ma, fa abau an yubayyifuhuma, sai mutanen garin suka ƙi su anshi bakuncin su. Ha, nan take kau sai ya ga wata katanga yuridu an yanqadda fa aqamahu, ta kusa faɗuwa ya je kama katangar ya tada. Kaga fa aqama, shi ya tada, Annabi Musa ido kawai ya sama shi. Qal, shine Musa yake ce masa law shi ta lattakhatta alaihi ajran. Kaga a wurin tunda ya san shi bai yi ba, bai ce lattakhazna ba, sai ce lattakhatta alaihi ajran, ai ya kamata su baka lada. Yana buɗe baki sai ya gaya masa, sai ya ce mashi to ai wannan haza firaqu baini wa bainika, wannan kau shine rabuwa tsakanina da kai. To a nan ne muka kwana a wancan lokacin a satin da ya gabata, a daidai nan za mu ɗora. Sai ya gaya wa Annabi Musa cewa amma ba za ka juya ka tafi ba sai na baka labari. Ya ce sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabran, ya ce zan baka labarin abin da ka gaza yin haƙuri a kansa. Sai ya ɗora masa na farko.
Ya ce amma safinatu, ya ce kaga jirgin ruwan nan da muka shigo jirgi, kaga na kama jirgin nan na ɓalla shi. Ya ce fakanat limasakina, ya ce jirgi ne na miskinai talakawa, ya'maluna fil bahari, suna aiki a cikin wannan kogi yadda za su tafiyar da harkokin rayuwarsu. Amma fa arattu an aibaha, ya ce sai na yi ƙoƙarin an aibaha, in aibata wannan jirgin. Ya ce dalilin da ya sa wa kana wara'ahum malikun, ya ce nan gaba za a samu wani mai mulki ya akuzu kulla safinatin, zai kama duk wani jirgi da ya gani mai kyau gasban akan ƙwace. Ya ce to dalilin ɓalla wannan jirgi, shi sarkin nan yana neman jirgi mai kyau ne, kuma ya ance shi gasban akan ƙwace. Misali kamar aikin kastan yanzu, kaga kastan in suka ga sabuwar mota kar ita ce za su yi bincike a kanta, amma in ta riga ta tsufa amma wani wuri ya balle, ko sauraren ka ba za su yi ba. To wannan shi yana da wannan ilimin cewa to akwai sarkin da za a yi nan gaba wanda zai kama jirage masu kyau, in ya ga tsoho kuma ba ruwan shi da shi, kenan akwai haraji wanda zai ɗora masu ko ya anshe jirgin duka. Kamar yanzu aikin kasan kaga ana iya ɗora maka haraji ko kuma a anshe abun ma gaba ɗaya. To shi ya tausaya ma waɗannan miskinan ne ya anshe, ya ɓalla wannan jirgin, dan da shi sarkin ya zo an kawo ɓallalle zai ce a ba irinsa nake nema ba. Ina fata an fahimci karatun. Kaga kenan ɓalla jirgin nan a matsayin taimako ne, amma shi Annabi Musa bai san haka ba. Kenan wannan yana nuna maka mahimmancin ilimi. Domin da aka ce wa kana wara'ahum nan gaba, a ƙa'ida shine in wara'a zuhur ta biyo bayanta to tana nufin baya ne, kama a ce wara'a zuhurihim. Amma in aka ce wara'a zuhur ba ta biyo baya ba, to tana nufin kuma gaba ne za a yi abun. Ina fata an gane. Yawwa, shi yasa aka ce mutane sun ƙyale wa yazaruna wara'ahum yawman saqilan. Yawman saqilan kaga yana gaba unin kiyama, ba wai an wuce shi ba ne a baya. To sannan sai ya ce wa ammal gulamu, amma kaga yaron nan wanda kaga na kashe, ya ce to ba haka kawai dan zalunci na kashe shi ba. Fakana abawahu mu'minaini, iyayensa muminai ne guda biyu, uwar mumina ce uban mumini ne, amma shi kuma yaron fajiri ne, kuma uwayen nan suna son yaron nan, saboda haka duk abin da yaron nan zai ɗora su akai ba za su kauce ba dalilin ƙauna. Sai ya ce to mu kuwa fa khashina, sai muka ji tsoro an yurhiqahuma duguyanan, kai ya kallafa masu ƙetar iyaka wa kufran da kafirci. Da haka in dai yaron zai rayu da uwayen to wajibi ne sai ya hallakar da su. Wannan wani ilimi ne da Allah ya ba wannan bawa. Ya ce fa'aradna, sai maka yi nufin an yi baddilahuma, a wata kira an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan. Allah ce sai muka yi nufin mu ba su wani yaro na ƙwarai tsarkakakke na kirki, wa aqrabar wanda ya fi tausayi ba a ma haɗa shi da wancan. Nan shi ma ashe wannan abu da ya yi shi a matsayin taimako, amma bai yi shi da karan kansa ba. Nan gaba ayat za ta ba mu labarin wahayi aka yi masa yi hakan. Ya ce wa ammal jidaru, kaga bangon nan wato katanga da kaga na zo na tada, ya ce fa kana li gulamaini, katangan nan ta wasu yara ce yatimaini, marayu guda biyu, fil Madinati, a cikin wannan garin, wanda muka nemi su taimake mu a bakunci ba su taimake mu ba. Ya ce wa kana tahtahu kanzul lahuma, ya ce a ƙalƙashin wannan katangai akwai taskar waɗannan bayi na Allah guda biyu, waɗannan marayu, nan arzikinsu yake, mahaifinsu ya tona ya sa, domin wa kana abuhuma salihan, domin mahaifin nasu mutumin kirki ne. Amma fa arada rabbuka, Ubangijinka yana nufi, shi Allah kenan, ay yablugha ashuddahuma, su isa matsayin ƙarhinsu, wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik, su hidda wannan taskar tasu da mahaifinsu ya ɓoye masu, wannan rahmatan min rabbika, rahama ce daga wurin Ubangijinka. Kenan idan an kalli abun, Su idan mutum mutumin kirki ne, Allah yana taimakonsa a cikin zuri'arsa, ko da bayan ya mutu, sai dai wani abu na jarabta a rayuwa wanda ba a rasa ba. Sannan kuma wannan abun da ya faru, duk abun da ya aikata bai yi don kansa ba, ya ce wa ma fa'altuhu an amri, ban yi haka da umarnin kaina ba, sai da Allah ya bani umarni ya ce in yi sannan na yi. Ya ce zalika ta'awilu ma lam tasdi alaihi sabran, ya ce wannan shine fassara abin da ka kasa yin haƙuri game da shi. Don haka wannan kissa ta Annabi Musa tsakanin shi da wannan bawan Allah da suka yi tafiya tare, ga baki ɗaya tana nuna mana mahimmancin ilimi da kuma biyayya ga inda za ka yi ilimi, da kuma ilimi ba lallai kullum ya zama abin da ka sani za a gaya maka ba. Ilimi ya gaji a gaya ma abin da baka sani ba, baka taɓa ji ba, wannan shine ma ƙaruwa a cikin ilimi. Amma a gaya ma abu ka ce tun da nike ba taɓa jin wannan ba, to ba shi ya nuna wannan abun ƙarya ba ne. Ina fata an gane. Sannan Allah dan ya nuna mana mahimmancin ilimin a wannan ayoyin na gaba kuma sai yake nuna mana to ta hanyar ilimi ake yin jagoranci, domin duk ƙasar da masu ƙaramcin ilimi suka jagoranta, to ƙasar za ta durƙushe, za kuma ta lalace, za a rasa kawo wasu tsare-tsaren da ƙasar za ta ci gaba. Shi yasa ba a aza mutum jagoranci dole sai in ya cancanta. Ka ɗauke shi tun daga kan kansila har zuwa ciyaman, har zuwa matsayin gwamna, har zuwa matsayin shugaban ƙasa. Dole ku tabbatar mutum yana da abubuwa guda biyu kafin ya jagorance ku, ya zama yana da ilimi kuma yana da amana. Ilimi da amana su ne hanyar jagoranci, domin Annabi Yusuf da ya kamfe na a bashi minista sai da ya faɗi waɗannan abubuwan guda biyu, ya ce qala ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Ya ce ku sanya ni a matsayin minista na albarkatun ƙasa. Ya ce na farko inni hafizun, ni mai kiyaye amana ne, ba yadda za in taɓa kayan wani. Ya ce alimun, kuma ni mai cikakken ilimi ne. Saboda haka waɗannan abubuwan guda biyu su ne hanyar jagorantar al'umma, ya zama kana da ilimi kana da amana. Idan ya zamto kana da ilimi ba amana, za ku iya amfani da iliminku ku waware dukiyar ƙasa, ku wasashe ta, ku gina kanku da waɗanda kuke so, ku bar sauran talakawa cikin fitina, faɗace-faɗace, yaƙe-yaƙe, zaman kashe wando, rishin masana'antu, gurɓacewar tarbiyya. Dalili ku kanku kuka sani ilimin gare ku amma ba ku da amana. Idan ya zama kuma akwai amana, to ba wai tunanin kanku kawai za ku yi ba, za ku riƙa yin tunanin al'ummar ƙasa ne baki ɗaya. Kullum tunaninku ya za ku yi al'ummar ku su ji sauƙi, ya za ku yi al'ummar ku su yi ingantaccen rayuwa, wace hanya za ku ilimtar da al'ummar ku, ina kuka ji labarin wani ci gaba a wata ƙasa ku ɗauko shi ku kawo ƙasar ku. Wannan shine amana in ta haɗu da ilimi, ta hanyar haka ake jagoranci. A nan ayoyin gaba suka nuna mana haka. Wa yas'alunaka an zilqarnayn qul sa'atlu alaikum minhu zikra. Akwai bawan Allah Zulqarnain wanda Allah ya bashi matsayi ga ilimi, ga amana, ga kishin al'ummar shi, kuma ya yi amfani da ilimi ya jagoranci al'umma, kuma ya nuna masu ba yana nufin gina kanshi ba, yana nufin taimakonsu. Ya ce inna makkanna lahu fil ardi, lalle mun ba shi Zalƙarnaini matsayi a bayan ƙasa, wa atainahu min kulli shay'in sababan, kowane abu mun ba shi tsanin da zai iya isa ga wannan, ga cimma nasara ga wannan abun. Kuma duk inda yake son zuwa to yana da hanyar shi ta tafiya, imma wani abu ne yake hawa, Allah ya ce yana da sabab da ke kai shi wannan wurin. Fatta ba a sababan, sai ya bi sababiyyar tahiyar shi, hatta iza balaga magribar shamsi. Allah ya bashi mulki gabar da yamma, kudu da arewa, amma bai zauna ba, kewayawa yake cikin ƙasar ya ga ina ne matsala al'ummar shi. Ba irin yanzu ba ne a zaɓe ka majalisa, idan ka gudu a Kara, in Najeriya ne ka gudu Abuja, in Nijar ne in ka tafi Yamai, idan Kamaru ne in ka tafi ina, in ka tafi Yawunde, ya zama duk ƙasar da kake in aka zaɓe ka da ka tafi kwata kai zaman ka, ba ruwanka da talakawanka, Sai zaɓe ya kusa ka sawo masu omo da sabulu da buhun shinkafa da masara saboda ka rena musu wayo. Wannan bai daga cikin amana. Da ka ɗauki abu ka ba mutum ya sa hannu ya lashe, gara ka koya masa hanyar da zai biya inganta rayuwar shi, gobe shi zai taimaki wani. To a nan shi Zalƙarnain da aka ba shi wannan matsayi to bai kwanta ba. Yana cikin tafiya hatta iza balaga magriba shamsi, har sai da ya je inda rana ke faɗuwa, waje da ha sai ya same ta taghrubu, tana ɓoyewa fiye ainin hami'atin, a wani idon ruwa na laka. Wa waje da inda ha ƙauman, sai ya samu mutane a wurin. Sun ga jagoran su ko sai suka kawo mashi kuka. Kulna, sai muka ce ya Zalƙarnaini imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha fihim husnan. Qal, sai shi koye bayani ya ce amma man zalama, duk wanda ya zalunci fa sawfa nu'azzibuhu, za mu azabtar da shi, summa yuraddu ila rabbihi fa yu'azzibuhu azaban nukura. Sannan a mai da shi zuwa ga ubangijinsa, ai Allah ya masa azaba, azaba ta kyama. Sai ce wa amma man amana wa amila salihan falahu jaza'ul husni, aw taqra'a jaza'anil husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Yace wanda yayi imani ya zama mutumin kirki kuma, to lamarin shi zai tai da sauƙi. Kenan nan kuma ana nuna maka jagoranci dole sai ya zama akwai horo, hukunta masu laifi. Idan ya zamto kai jagora ne, amma kuma dalilin tausanka ya sa duk wanda ya laifi ba a hukunta shi, to wannan shi ma kashe ƙasa ne. Ya zama ga mutum an kama shi ɗan fashi da makami ne, ya kashe al'umma, ko mutum ɗan ta'adda ne, ya yi ta'addanci ya kashe al'umma, ko irin wannan abubuwan da za a samu a ce ai wata mata ta kashe mijinta, ko a'a miji ya kashe matarsa, ko wani abu mai kama da haka. In ya zama ba za a hukunta mai laifi ba, to kuma ƙasa sai ta zama headquarter ta laifi. Shi yasa duk adalcin Zalƙarnaini ya ce ƙwala amma man zalama fa sawfa nu'azzibuhu summa yuraddu ila rabbihi fa yu'azzibuhu azaban nukura. Dan haka idan mutum tausan shi yayi yawa, a ƙa'ida ma ba za a sa shi alƙalanci ba, saboda za a kawo mutum caɓe-caɓe da laifi, ya kashe jama'a, ya yi ta'addanci. Idan ya zo gaban shi ya fashe da kuka ya ce ranka daɗe a taimake ni, mata na uku, ‘ya'yana 15, yana iya cewa to yanzu wannan dole a tausaya mashi. Kaga wannan gaba ɗaya ƙasa ta lalace tunda ba za a hukunta mai laifi ba. To don haka Zalƙarnaini yayi wannan magana ya ce wa amma man amana wa amila salihan falahu jaza'anil husna, aw taqra'a falahu jaza'ul husna wa sanaqulu lahu min amrina yusran. Saboda haka bayan ya gama da inda rana ke faɗuwa kuma sai ya tafi, sun mattaba a sababan, sai ya tafi hatta iza balaga matli ash-shamsi, sai da ya je inda rana ke fitowa, wajadaha, sai ya same ta tatlu'u ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitran. Tana fitowa daura da wasu mutane wanda tsakaninsu da ranai lam naj'al lahum min duniha sitra, ba wani shamaki. Suna ganin shi sai Allah ce kazalik wa qad ahadna bima ladayhi khubran. Allah ce mun kewaye da labarin Zalƙarnaini duk abubuwan da yayi, za mu ba ku su dalla dalla dan ya zama izina a wurin ku. Akwai abun lura ga duk wanda Allah ya ba jagoranci a cikin wannan aye. Zalƙarnaini ji irin matsayin da Allah ya bashi, amma kin zaunawa ya kewayawa yake cikin al'umma shi ya ga ina matsala take ya magance masu ita. Wannan shi ake kira jagoranci. Bai yiwuwa a baka mulkin al'umma shikenan ka je capital ka shige ka kunna AC ka yi kwanciyarka, a ce ana kidnapping wuri kaza, ko ana can ana kashe al'umma, ko ana ta'addanci, ya zama ba ruwanka kai dai tunda da kai da iyalinka da zuri'arka komi sai dai ka gan shi ga talabijin ka ce kai shagu mutanen nan wana jin wuta. Wannan yana daga cikin lalacewa, kuma baka cancanci jagoranci ba kwata-kwata. To a nan Zalƙarnaini ya je inda rana ke fitowa, kuma gashi ya je inda take faɗuwa. Sun mattaba a sababan, sai kuma ya tafi. Hatta iza balaga baina saddaini, a wata ƙira'a baina suddaini, ya ce wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Sai da ya tafi ya je ya samu daidai inda wata katanga take wadda take da tsari tsakanin al'ummar bayanta. Wato in aka ce suddain shine wani abu da ya sha makance tsakanin wasu al'umma da wasu.
Shi yasa ake cewa waja'alna min baini aydihim suddan wa min khalfihim suddan, sai aka ce fa aghshaynahum fahum la yubsirun. A wata qira'a saddan ba suddan ba, ina fata an gane. Qalu, mutanen nan sai suka ce ya Zulƙarnaini, ya kai Zulƙarnaini, inna ya ajuja wa ma'ajuja, lallai ya ajuj da ma'ajuj wasu al'umma mufsiduna fil ardi, mabarnata ne a bayan ƙasa. Fa hal naj'alu laka kharjan? Muna tare?
Muna tare.
Na'am. Suka ce fa hal naj'alu laka kharjan, zai yi
Inda in aka call ya ji. Muna tare, muna tare.
Ta mu ci gaba?
Muna tare.
Eh, lokacin ansa waya ya kusa?
A ba bai kai ba tukun.
Na'am. Sai ya ce fa hal naj'alu laka kharjan, zai yi mu baka lada tax. In aka ce kharjan shine tax, a yanka wasu kuɗi a ba mutum. Ya ce ala an taj'ala bainana wa bainahum suddan, shine ka sanya shamaki tsakaninmu, a wata kira saddan, a sa wani shamaki tsakaninmu da wannan al'umma wanda zai zama shamaki na dindindin, ba yadda za a yi su zo su cutar da mu. Ƙal sai ce a'a, ba ina jira ku bani kuɗi ba, ba ina jira ku bani wani abu ba, ma makkanni fihi rabbi khairun, abunda Allah ya bani na matsayi shine mafi alkhairi daga abunda kuke tunanin ku bani. Saboda haka duk wanda Allah ya ba jagoranci to ya kishin al'ummarsa, ya kalli wannan matsayin da Allah ya bashi shine mafi alkhairi. Da Allah ya so sai ya zama shine talakan, su ne sarakunan, amma tun da Allah ya bashi mulki to ya zama mai kishin talakawan shi. Da ya kama kishin su to kawai sai dai kaga su ma suna kishin shi. Shine hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Bai yiwa baka kishin al'ummarka kuma ka ce su riƙa kishin ka, kuma ka ce su riƙa tausanka, su riƙa son ka, su riƙa zaɓen ka, in ka hito su riƙa ɗaga ma hannu suna jinjina ma, wallahi sai dai su je ka da dutse. Domin duk abin da ka gani mutum shi ke sauwa kansa da kansa. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Sai ya ce to yanzu tunda kuna so in sa maku wannan katanga ta shamaki, ya ce fa'ainuni bi quwwatin, ya ce ku taimake ni da ƙarfafa, a nemo zaratan ƙatti. Ya ce aj'al bainakum wa bainahum radman, zan sanya tsaro tsakaninku da su. Ya ce atuni zubar alhadidi, ku bani guntaye na ƙarfuna, shine kamar a ce rodi yanzu, shine zubar alhadid. Kaji an ce wata qatta'u bainahum fataqatta'u amrahum bainahum zuburan. Zuburan shine guntu guntu. To atuni, ku bani zubar alhadidi, guntayen ƙarfuna. Wannan rodi da aka bashi, hatta iza sawa, har sai da ya daidaita baina sadafaini, tsakanin duwatsu guda biyu. Ga rodi, rodin an gitta shi tsakankanin duwatsu. To daga nan me ake nema? Ƙala sai ya ce to in fuku, ina so ku zuga. Sai aka ci gaba da zugawa da rodin da ƙarfin, sai da suka yi jajawur, hatta shine hatta iza ja'alahu naran, sai da suka koma wuta suka yi jajir kenan. Ƙala sai ce to atuni ufrig alaihi qitran, ku kawo man dalma, a zuba dalma, a ɗauko dalma a zuba bisa wannan abu da aka zuga ya ja. Walda ta tabbata kenan, ba jiya aka zo da ita ba. Ƙur'ani ya kawo magana walda technology. Ya ce famasda'u ay yazharuhu, ya ce ba su da ikon su hau wannan katangai, wa mastata'u lahu naqaban, kuma ba su da ikon hudata.
Na'am, Sheikh.
Na'am.
Kana na?
Na'am, muna tare.
To Sheikh, ka bi wuri ka tsaya saboda mu ba masu saurara dama su ma su shigo a ciki.
To alhamdulillah.
Ina sauraron ka. Ka bi wuri ka
To wurin da za mu tsaya shine muhimmanci wato na jagorancin da aka samu mutum da taƙawa da tsoron Allah da kuma ilimi. Kaga nan ga amana yana da ita ta lura da al'ummar shi, ɗaya kenan. Na biyu kuma ga ilimi yana da shi, har ya kawo musu fasaha ta yadda za su yi ƙira, wato su sha makance wata matsala da ta zame su. To maimakon ya kama bugun gaba yana barazana, sai ce qala haza rahmatun min rabbi. Tawadi'u kenan, a same ka kuma babu kurari. Sai ya ce to wannan rahama ce ta daga wurin Ubangiji na.
Yace fa iza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkan, a wata qira'a dakka'a, wa kana wa'du rabbi haqqan. Yace idan kuma alƙawarin Allah ya zo na tashin alkiyama, to wannan katangar kuma za ta dawo ta rushe. Saboda haka na yi maku wannan abu ku sani cewa Allah ya ba ku kariya na yadda za ku gudanar da rayuwa, amma kuma Allah idan ya tashi ta da duniya ba wai katangar ba, duk duniyan ma gamawa zai yi da ita. Kenan ya gama abun kuma ya zo yana yi masu wa'azi. Saboda haka ina ganin a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na mahimmancin ilimi don mu ba masu kira dama mu ji abin da suke tafe da shi.
Na gode, Sheikh, muna gode ma ƙwarai. Jama'a za ka iya kai ma ka shigo ciki. Amma gabanin haka mu ɗauki wani kola. In kana so ka ainihin yi magana da ainihin Sheikh koko ka samu ka mutanen Sheikh kai da su ku daidaita ku tafiyar da lamarin yadda ya kamata, ka iya ka neme su kan wannan namba na Ghana 0244 819391, 0244 819391. Nan za ka samu mutanenmu na ainihin Ghana. Sai ma ka aika su Sheikh Yahya Masussuka muke ta shi a wannan lokaci ne albarka kan 0504111006, haka kuma 0322395053. To mun samu kola na farko. Salamu alaikum. Na'am. Na'am. Na'am.
In kana da ilimi ba da ba haƙuri kuma ya
Na'am. Na wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Na'am.
Na'am.
Da fatan ka saurare shi.
Eh, ban ji abin da ya ce ba, me yake cewa?
A baka ji abin da ya ce ba.
Eh.
Ya ce wanda Allah ya ma baiwan ilimi kuma baka da haƙuri zama da mutane ne, shi kuma na matsayin shi.
Gaskiya ne, lallai haƙuri yana da mahimmanci a cikin rayuwa. Duk wanda Allah ya ba ilimi bai ba haƙuri ba, to kusan mu ce ilimin ɗungurum da aka bashi bai yi masa amfani ba, domin Annabi Muhammad Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya masa, fabima rahmatin min Allah linta lahum, saboda tausayi na daga wurin Allah yasa kai annabi ka tausasawa waɗanda kuke tare da su. Walau kunta, kai annabi da ka kasance fazzan mai mugun hali ne, ghalizal qalbi mai kaurin hushi wanda in yayi hushi bai hucewa, ya ce lam faddu min haulika, da sun watse sun barka. Da haka sai Allah ya gaya wa annabi, fa'fu anhum, kayi masu afuwa ga abin da suka yi maka naka na kanka, wastaghfir lahum, laifin da suka yi ma Allah kuma ka nema masu gafara, kuma wa shawirhum fil amri, kai shawara da su a cikin lamari. Abin da zai sa ɗan adam hushi laifin nan guda biyu ne, in ma ya zama shi aka yi ma laifin ko kuma ya zama Allah aka yi wa. To in shi aka yi wa laifin shine fa'afu anhum, kai masu afuwa. Idan kuma Allah aka yi mawa, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara, ɗalibanka ne. Saboda haka duk mutumin da Allah ya ba ilimi ya yi haƙuri, hatta mara ilimin ma ya yi haƙuri, shi haƙuri da shi ake samun cin nasara. Kuma haƙuri shine Allah ya yi wa wani kirari. Idan aka auna aikinka lahira, sai aka ga aikinka bai yi da isa a sa ka rahama ba, amma kuma ga ka mutum ne mai haƙuri, amma an samu naƙasu cikin aikinka. Allah ya ce to inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Allah ya ce za a cika wa masu haƙuri ladarsu ba tare da an yi lissafi ba. Dalilin haƙurinka sai Allah ya ma ciko ya ce a kai ka aljanna.
Allahu akbar.
Wannan shi ne magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunanka da inda kake kira. Na'am, ina sauraron ka. Na matsayin ne?
Malamin da ke muhadara ya kira wa. Ba ya ce, ba ya buƙata, ya ce wai wanda ke wanda ya iya da suke gaba da gaba. Ga matsayin wannan kuma yake.
Da fatan ka saurare shi.
Yau na ji rabin maganarsa. Na farko dai ya ce ina matsayin malamin da ke muhadara, ya kuma ƙara cewa ina matsayin malamin da ke wa'azi. To abin da ya faɗa na gaban wannan ne ban ji ba, amma na ji wannan.
To, wai malamin da ke alfahari da ilimi kowane lokaci yana muhadara, yana nuna cewa kamar a zo a yi takara, a zo a zauna a yi muƙabala, ya wannan matsayi kuma yake?
To, na farko shi ilimi abu ne na tawazi'u da kwantar da hankali, amma akwai abun da idan baka dage kai ƙoƙari ka nuna wa mutane illa abun ba, suna iya su ɗauke shi da wasa. Kaga Annabi Muhammad mun san mutum ne mai tawazu a ɓangaren ilimi, amma sai gashi yana cewa qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo hujjojinku in je kuna da gaskiya. Ina fata an gane. Yake cewa idan qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Yacewa in kuna da wani ilimi to ku kawo ilimin naku mu gani. Ina fata an gane. Da suka faɗi wani dalili a cikin Attaura sai yake cewa qul fa'atu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin. To ku kawo Attaure ku karanta mana mu ga wurin in dai kuna daga cikin masu gaskiya. Saboda haka na farko ilimi yana da buƙatar tawazu'u, kar ka nuna kafi kowa ilimi. Allah baya son alfahari, domin Annabi Muhammad kansa yana cewa rabbi zidni iliman. Allah ya umarce shi ya ce ka riƙa roƙon ƙarin ilimi kullum. Don haka Allah ya hana alfahari ba ga ilimi ba. In kuɗi Allah ya baka kakai alfahari, in mulki Allah ya baka kakai alfahari, in ilimi Allah ya baka kakai alfahari, in ƙarfi na jiki ya baka kakai alfahari. Duk abin da Allah ya baka ba na alfahari ba ne, a yi tawadu'u. Amma kuma a ɓangaren wa'azi wajibi ne a gaya wa mutane gaskiya, amma shi alfahari haramun ne. Na'am.
Na gode. To, na kai ma naka. Na'am. Amin, amin, amin. Mate ka. Amin. Mate, mate, mate. Medase, medase. Medase, medase. Yo. Medase, medase. Na'am, sure. Na'am, salamu alaikum.
Na'am, alaikum salam.
Na'am. Amin. Na'am.
Muna gaida Malam Yahya Kuta da irin karkawar da yake mana daga Najeriya yake amfana da mu akan wanda. To, kamar yana ga malam kan batun ya goma. Shin sai sun zo sannan ta kiyama kamar da kake ce kai a ƙarshen kai ya gama shi ko dai ya za yi ko shi ne muke zama har sai malam ya tsara muna da salama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, ina jin ka saurare shi.
Na saurari farko da ƙarshe, tsakiyansa ban ji ba, don na ji yayin addu'a da fatan alkhairi, sannan kuma daga ƙarshe ya ce muna so malam ya ƙara mana bayani. Saboda haka tsakiyan shi ne ban ji ba, shi za ka gaya min.
Abin da ya ce, wai yana son bayani kan Yajuju wa Majuju.
Na'am. Na'am.
A ƙarshen rayuwa an ce za su bayyana.
Haka.
Me zai faru?
To, Allah ya yi maganan su bayan wannan sura sai can cikin Suratul Anbiya'i. Ya ce, hatta iza futihat Yajuju wa Ma'juju wa hum min kulli hadabin yansilun. Ya ce, in kaga haka, waqtarabal wa'adul haq fa iza hi shakhisatun absarul ladzina kafaru ya wailana qad kunna fi ghaflatin min hadha bal kunna zalimin innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Saboda haka baya dama wuri biyu ne aka yi maganan su. Nan an yi maganan wato fa'iza da ya ce wa tarakana ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'din kenan.
Nan inda aka fara magana suke nan ta farko da ya ce nan gaba hatta iza fut, da ya ce kalu ya Zulƙarnaini inna ya ajuja wa Ma'ajuja mufsiduna fil ardi, ya ce fa hal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum suddan ko saddan, duk ɗaya ne. To akwai malamai da suka yi ijtihadin su cewa a'a, technology ne yanzu irin na Banu Isra'ila. Akwai kuma waɗanda suka yi magana cewa a'a, ai mutanen China ne. Akwai kuma wasu da suka ce a ai wannan katangar yanzu an ma rushe ta, babu ita. Akwai kuma waɗanda suka ce a'a, wasu halittu ne aka yi ‘yan ƙanana da manya-manyan kunnuwa, wato in suka shinhiɗa kunne ɗaya ƙasa sai su ruhe ɗaya. To shi kuma Allah abin da ya gaya mana, ya ce idan dai ƙarshen alƙiyama ya zo, hatta iza futihat ya ajuju wa Majuju, har lokacin da za a buɗe ya ajuju wa Majuju su fito, wahum min kulli hadabin yansilun, a kowane tudu zaka gan shi su suna gudu. Abinda Allah ya faɗa kenan a wurin, duk sauran bayanai to na malamai ne waɗanda suka yi, amma nan dai ga shi abinda Allah ya faɗa. Kuma dama Allah ya faɗi sharuɗa da dama na tashin alkiyama, ya ce iza shamsu kuwirat wa iza nujumun kadarat wa iza jibalu udilat wa iza jibalu suyirat wa iza al-isharu udilat wa iza al-wuhushu hushirat wa iza al-biharu sujirat wa iza an-nufusu zuwijat wa iza al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa iza as-suhufu nushirat wa iza as-sama'u kushirat wa iza al-jahimu su'irat wa iza al-jannatu uzlifat. Sai aka ce alimat nafsun ma ahdarat. Dama akwai sharuɗa na tashin alkiyama, sai kaza ya faru, sai kaza ya faru, sai kaza ya faru. Amma kamannin ya ajuju wa Majuju, ka ce dogaye ne, a'a koko gajeru ne, a'a manyan kunnuwa gare su, bai cikin abin da za a tambaye ka lahira. Shi kuma Allah yana so ka dage diddiki kan abin da za a tambaye ka lahira, wanda in baka san shi ba wuta kai. Ina fata an gane.
An gane. Salam. A ci guda. Na'am. Wanne kare? Yana ji.
Ni ma tafiya na ne ba. Yau, mutum ka nemi ilimi. Ka nemi ilimi ne saboda mutane ne ko?
Na'am.
Ka nemi ilimi sai Allah kuma ya baka ilimi. Da kai wani wa'azi da za ka yi, sai ka cire wani ka ce, ka sani na san ka. Yana kuma mutunci ya dace da ne.
To, na gode, na gode.
Na ji tambayarsa.
Mishi.
Na ji tambayarsa.
To.
Tambayan da ya ce, to me hukuncin malamin da kuma ya tsaya ya karatu ya nemi ilimi, amma in ya zo zai yi karatu kullum sai ya riƙa cewa ka san ni na san ka, wato yana guga zana a wurin wa'azinsa. Na farko wannan a addinin musulunci ba daidai ba ne, ba a ayyana wani mutum zalla akan wa'azi, akan yi wa'azi ne ya shafi kowa da kowa. Kada ya zamto kana ware wani mutum, ya zamto wannan dan shi kake yi, ƙarshe yana iya komawa guga zana ba wa'azi ba. Amma a Ƙur'ani Allah ya ba da sunayen ma mutane da dama waɗanda aka kira su, waɗanda dalilin laifin da suka yi. An zo maganar Fir'auna, ya ce wa inni la'azunnuka ya Musa masuhura, sai shi Annabi Musa ya rama, ya ce ƙala laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair, ya ce wa inni la'azunnuka ya fir'aunu masburan. Kaga a nan an kira sunan Fir'auna. Sannan Annabi Ibrahim, wa iz qala Ibrahim li abihi Azara, ya kira sunan Azara kai tsaye. Sannan kuma ya kira sunan Samiriyu kai tsaye. Sannan an kira sunan Hamana kai tsaye, an kira sunan Abi Lahabi kai tsaye, an kira sunan Ƙaruna kai tsaye. Akwai waɗanda aka kira sunansu lokacin safkar Ƙur'ani don ya zama izina. Amma ga ayyukan bayi yanzu ba a warewa kan mutum ɗaya. In ya zama kan mutum ɗaya, to sai ya zama wani dalilin haka ma sai ya ƙi fahimtar ka. An ce a yi ma mutanen duniya wa'azi ne ga baki ɗayansu, shine Allah ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. In ka tashi mai wa'azi, kakka ware mutum ɗaya, kakka ɗauke shi matsayin guga zana, yi wa'azi ga al'umma duka. Bayan shi ma ai akwai masu irin wannan halin. Idan kai gaba ɗaya to su ma za su amfana. Ina fata an gane. Ba mamaki kila wanda ya yi abun In a Najeriya yake, kila nan yake Katsina inda nake, sai na yi wa'azi na riƙa ce ma wani a nan Katsina, ka san ni na san ka. To akwai mai irin halin a Ghana, akwai mai irin halin a America, akwai mai irin halin a Saudiya, kuma ya tabbata ban san shi ba. To sai na zo ina cewa na san ka, ka san ni. Shi na Saudiya tunda ya san bai san ni ba, ban san shi ba. Shi ma wanda ke gane kila a wani ƙauye yake yana irin wannan halin, ya san ban san shi ba, saboda haka sai ya ɗauka ba da shi nake ba, ya ci gaba da halin shi. Don haka ai ma kowa wa'azi kawai.
Na gode. Sai abin ga wani dan uwa daga Najeriya ya ce yana fatan alkhairi, ya ce yana sauraron mu a cikin Najeriya, sunan shi Malam Gayya. Wai yana gaida kai, Sheikh.
Eh, Malam Gaye kenan, Allah ya saka masa da alkhairi, to mu ma muna masa addu'a alkhairi.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Yankuri, sunanka da inda kake kira. Na'am. Amin. To.
Tambaya na da malam ne game da batun da malam ya magana.
Na'am.
Kuma malam da an samu wani ne kuma yana wa'azi ana yana karkar jama'a ana ya yi da ya yi ne ya ba bayan Allah suna shan ruwa. Aka waye gari wani ɗan kuɗi ne ka tare da wayannan bayan Allah kuma ya rufe ya hana kowa cikin ruwa ya kore har ya dace wannan kuɗin da.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Da fatan kana ka saurare shi.
A'a, sai ka maimaita mana wannan shi.
Ya ce mutum ne Allah ya mai baiwan ilimi.
Na'am.
Baiwan ilimi da Ubangiji ya yi mai, sai Allah ya ba shi ya mai budi kuma kan ilimin ya gina rijiya ana amfani da shi.
Na'am.
To sai wani ya mai maganan banza na ɓaci rai.
Na'am.
Sai ya kulle rijiyan ya hana mutane a ɗiban ruwa. Yana kamar wannan mai ilimi ya dace wannan abu.
Wato wannan za mu iya kiran shi karamcin ilimin ne, ilimin ne akwai karamcin shi ko karamcin aiki da shi, cikin biyu za a samu ɗaya. In ma ya zama ilimin ba a yi da yawa ba, in ma ya zama ilimin an yi shi da yawa amma kuma an samu matsala ba a aiki da shi. Kuma ita zuciya ɗungurin ba a biye mata, in za a biye mata to duk abubuwan da aka yi na alkhairi za a rusa su ne gaba ɗaya. Na farko, duk wanda ya yi ilimi sosai to ya san a suratul insani an ce inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Masu ciyarwa mutanen ƙwarai ko mine ne za su taimaki wasu da shi, za su ce la nuridu minkum jaza'an, ba mu neman sakamako a wurinku, wala shukuran, balle godiya, hatta na gode ba ruwanka da ita. In mutum ya ce mun gode Allah ya saka da alkhairi dan kansa, in ma bai faɗi ba dan kansa. Saboda haka kada mutum ya sake yayi abu ba wai ya amshe ba, gori ma kawai Allah ya hana. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah yana magana kan duk waɗanda Allah ya hore ma abu to su yi taimako dan Allah, kar su jira godiya, kuma kar su sake su yi gori, kuma kar su anshe wannan abun.
Na gode.
Na'am.
Na gode.
Na'am.
Malam, za mu ɗauki wayar mu na ƙarshe.
To a ɗauka na ƙarshe.
Na'am.
Salamu alaikum.
Sannu kare.
A ɗazu wani ya ce wani malami yana wa'azi yana cewa a fito a yi makabara da shi. Wani ba na ganin ai da wuya malami yana a rediyo ya riƙa cewa a fito a yi makabara haka kawai. Wataƙila wa'azin da yake wani malami yana karyata shi, shi kuma yana ganin gaskiya ne ba. Ya yi ma malamin gaskiya. To ina ganin a musulunci in ba mu suna ba, saboda ana so wanda ba su sani ba su gane. Akwai dama a fito a yi makabara don a fito ko babu dama? Malamin ke shi wannan bayani.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ka saurare shi?
Na saurare shi daidai cewa ya yi Bai yiwuwa mutum yana wa'azi ya zo gidan rediyo yana cewa a fito a yi muƙabala in ba akwai wani abu da ke faruwa na kila yana yin wa'azin wasu kuma suna ganin ba daidai ba ne, to kaga daidai ne a haɗu a tattauna a yi muƙabala. Ya ce shin akwai wannan a musulunci ko babu? Yana buƙatar niyya haya masu suka in yi bayani akan haka. Lallai akwai wannan a musulunci. Allah ya ba da dama a haɗu a yi tattaunawa ta addinin musulunci, kuma Allah yana son kowa ya wanke zuciya idan za a zo tattaunawai. Kan wannan ya ƙuduro haushi da niyyar duk abin da aka faɗa ba zan yarda ba, shi kuma wancan ya ƙuduro cewa dole sai na je na kadawa ne. Wannan abin da ya faɗa tabbas daidai ne, akwai shi a musulunci, za a iya wanke zuciya, wannan ya taho da dalilansa, shi ma wannan ya taho da dalilansa, a zanna a kawo dalilai. Idan mutum ya hika dalilai ka anshi abin da ya kawo, in kai ka hishi dalilai shi kuma ya ansa, in kuma ku duka Allah bai sa kuka fahimci juna ba, to wasu masu sauraro za su iya fahimta. Kuma za mu iya haɗuwa mu tattauna kan abubuwa guda biyar, a cikin biyar ɗin nan rabi mu fahimci juna, rabi ba mu fahimci juna ba. To sai mu haɗu abin da muka fahimci juna mu yi aiki a kai, saura kuma mu yi ma juna uzuri, kowa ya aiki da abin da ya fahimta. A hankali ana ta yi har Allah zai sa a gane. Amma haɗuwa a tattauna wannan daidai ne a musulunci. Allah ya ba da dama ma ya ce wa jadilhum billati hiya ahsan. Kuma hatta kafiri da mumini ma an tattauna, ga Annabi Musa da Fir'auna da suka haɗu sai da suka yi ƙala tara. Ƙala Fir'auna wa ma rabbul alamin, ƙala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Suka tattauna, kowa ya kawo dalilansa, kuma har aka haɗu aka ce to a haɗu a zo a yi muƙabala ta taro. Aka yi muƙabala kuma Annabi Musa ya karya Fir'auna. Saboda haka wannan akwai shi a musulunci, Allah ya yarda.
Mun gode a Shek. Nan ga shirinmu na wannan mako nan za mu sayar da shi saboda shirinmu da yake gaba kuma mu samu mu dora wani Shek. Magana za na ƙarshe.
Magana na ƙarshe shine a har kullum addinin musulunci yana jawo hankalin al'umma akan kyautata zamantakewa da yi ma juna zaton alkhairi. Misali kamar wannan tambayoyin da al'umma suke yi kamar suna da alaƙa da masu wa'azi. Zai zama kila akwai wasu al'umma can daban ga abin da suka fahimta, wasu al'umma can daban ga abin da suka fahimta. To ina son su malamai a tausaya wa mabiya. Akwai mabiya waɗanda idan ka sake ka ɗauki zafi lamba ɗaya, to su sai sun kai shi lamba 10. Don haka akwai buƙatar a riƙa ma juna kyakkyawan zato. Duk addinin nan ana yin shi don Allah. Dalilin ƙungiyarmu ba ɗaya ba, ba daidai ba ne ka zo ka kafirtar da ni. Dalilin bambancin fahimta ba daidai ba ne ka kafirtar da ni. Ka dai kawo dalilanka, ka kawo hujjojinka, ka kasa kan faifai. Ɗan adam yana da hankali, kowa sai ya amfani da hankalinsa ya ɗauki abin da ya natsu a kansa. Wannan shine bayanin da nake son yi. Allah shi taimake mu.
Amin, amin. To nan za mu sayar da kai in Allah kai mu sabon mako ƙarfe 9 a lokacin agogon Ghana, a Najeriya ƙarfe 10 za mu sake zuwa mu zauna kamar yadda muka yi makan mu tsari. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin. Assalamu alaikum warahmatullah.
To jama'a masu sauraron mu, Sheikh Yahya masu cika kenan mu da shi muka zauna ya muna.
Kada ku manta a danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa a channel ɗinmu na Masussuka TV domin samun sababbin karatukan Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka.